Kallo nan. Ado daga Lagos ya ce, kalli can. Ado daga Lagos ya ce a baka ₦3,000. Me za ka ce wa Ado daga Lagos wanda ya ce a baka wannan ₦3,000?
Gaskiya ba abun da zan ce ma Ado, gaskiya ina na gode, na gode, kuma na ji daɗi da abun da ya mun. Gaskiya Allah ya sada shi da alheri, Allah shi zai biya shi, ko ba haka ba. Na ji daɗi gaskiya Ado, na gode, na kuma ƙara godewa.
Ado dai Jamus ne, kuma ya ce saboda ƙoƙarin da kake yi ya ce a baka wannan ₦3,000, kuma na nuna ma hotonsa ka ce ka gane shi ko?
Gaskiya ni na waye Ado, abokina ne kuma mai gidana ne sosai wallahi.
Gaskiya ne. To Josina, mun gode, Allah saka, ga kyautar ₦3,000 da ya ce a baka. Me za ka ce, ka gode ko?
To gaskiya na gode Ado, ka gaida mun da sauran masoyana na Alaba gabaki ɗaya, har da su Audu ɗan ƙasa, a gaida mun su da su Aminu Goje.
To shikenan, mun gode. Masu kallon mu dai da sauraron mu a koda yaushe, kuna tare da Al'ummar mu TV kamar yadda kuka saba kuke jiyo mu a wannan program da za mu yi a wannan lokaci. Har ila yau dai muna cikin wannan gari na jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya, Abuja, kamar yadda kuke kallo muna cikin wannan gari. Gani ga Josina inda za mu ɗan tattauna da shi. Josina Barin Horo, da farko ina so kai wa masu saurare sallama a wannan lokaci.
Assalamu alaikum masoya 'yan kallo.
To, Josina kenan wanda kuke jin mu da shi. Josina, da yawa jiya ko in ce shekaran jiya mun dan tattauna hira da ku lokacin da muka yi haɗu ga baki ɗaya muka tattauna wannan hira tare da ku a wannan lokaci. Josina, da yawa mutane sun san baka da lafiya. Josina, akwai masoyan ku wanda suke gari gari da yawa kamar yadda ka faɗa a tattaunawa da muka yi da kai haka. Josina, me fatan ka da su?
Eh, gaskiya ka san ina fatan alheri, kuma Allah ya bamu lafiya, Allah ya kuma bani lafiya.
To Josina, da yawa mutane suna tunanin in Allah ya baka lafiya yanzu zaka dawo ka share wa Jamus, ka share wa Jamus hawayensu. Yaya Josina, a ranka kana sa ran in Allah ya baka lafiya zaka dawo wasa? Ko yaya?
Eh, gaskiya in dai Allah ya bani lafiya, in gaskiya ina tsammanin zan dawo wasa saboda ina da wasu sauran abokanan wasa Da yawa haka ne.
Da yawa. Eh, wato an ce yanzu ga gura maɗanin suna ta cin karensu babu baka, suna fitowa suna bige Jamus. Gashi dai kana kallo, ya kake ji a ranka?
Gaskiya ina jin abun yana taɓa min rai, kuma ina jin abun yana farfasa min kai sosai, don saboda gaskiya a nan Maraba, jihar Nasarawa State, ɓangaren Ɓamɓarewa, tun tsohon area, ni da kaina in na zo na shiru, in ka zo ka same John Cena, na zo na shiru, ina tunanin wayansu lokaci ne wanda muka yi wayansu wasa a shekarun baya da suka wuce. In ɗan tsohon kallon dambe ne kai a tsohon area ne. Gaskiya in aka ce ma John Cena Barin Horo ko Ajiyan Horo, gaskiya in dai kana zuwa gidan dambe kana kallon wasa, za ka gan wayansu kisosi wanda na yi su masu ban sha'awa, masu ban mamaki, wanda wayansu damben ma har an sa su a cikin jarida ne a lokacin.
A lokacin. Josina, da yawa mutane suna cewa wai barin ka dambe da Allah ya sa kake rashin lafiya, wasu sun ce wai sanadiyar damben ku da Dogo Mai Takwasara ne wanda kake haye wa Dogo har Dogo ya kai ka injiri. Wai ya wannan magana take?
Eh, gaskiya ba zan ce sanadiyar damben mu da Dogo Mai Takwasara ba ne, don mun yi dambe ɗaya da shi, biyu, biyu, uku. Duk a lokacin wannan abun bai faru ya
Bai faru ba. Wannan dai lalura ce kawai dai daga Allah.
Wannan larura ce daga Allah.
To Josina, kun yi dambe da Horo da yawa, da kun yi dambe da shi ainihin Dogo Mai Takwasara. Yanzu za ka iya riƙe mana adadin kashe-kashen ku tsakanin kai da shi?
Eh, gaskiya tsakanin ni da Dogon Mai Takwasara, ka gan farkon damben mu da shi a Sokoto, akwai ran da ya shigo a ranar muka yi ɗauki ba daɗi da shi, muka yi turmi biyu masu ban sha'awa a birnin Sokoto, wanda kowa ya kafa kowa, ya kafa ni tashin farko, turmin farko, muka dawo turmi na biyu, muka sha ruwa, muka dawo, ni ko na ƙara ɗauke shi na kafa shi. A nan supporters da 'yan dambe suka zo suka hargitse gidan damben.
Ana ta ihu.
Ana ta ihu don wasa ya yi kyau a ranar.
Yanzu ya yi ma kamar kisa nawa?
Eh, gaskiya tsakanin ni da Dogo Mai Takwasara ya mun kisa huɗu ne wanda na sani.
Kai kuma ka yi masa nawa?
Ni wanda na sani, yanda na buge shi, kaga na buge shi Lagos, na buge shi Maraban Nyanya, na buge shi Jeje, na mai da kisa ya kai biyar.
Kisa biyar. Wato yanzu kai ne da kake bin sa kisa.
To akwai Bahagonsa ba. Bahagonsa shi ma an ce kuna buga wasa da shi. Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara shi kuma ya kace kacen damben ku yake kai da shi?
Gaskiya Bahagon Mai Takwasara, ka ga tsakanin ni da Bahagon Mai Takwasara bai taɓa buge ni ba. Don a tsammanin ina ga na mai kisa ya kai kamar kisa uku ko huɗu.
Kai wa shi Bahagon Mai Takwasara.
Shi Bahagon Mai Takwasara.
To yanzu Josina, waye dai yanzu misali wanda kake tunanin ya bige ka ba karama ba har ka kwanta wannan rashin lafiya?
Eh, gaskiya wanda suka taɓa buge ni a cikin 'yan dambe da babba da yara da matasa gabaki ɗaya.
Wanda ba karama ba.
Tun daga kan Mai Takwasara, Garkuwan Cindo, su Abun Bahago, su Dogon Jango, su Bahagon Sanin Gurmaɗa, ɓangaren kudu su Shagon Alabo, su Shagon Mada, su Dogon Auta, duka ba wanda ya taɓa buge ni da ban buge shi ba. Mutum biyu ne kawai a tsakanin Ebola sai kuma Dogon Kyallu.
Ok, Ebola yana bin ka kisa baka rama ba har shi ma ya bar dambe yanzu. Dogon Kyallu ma yana bin ka kisa, shi ma baka rama ba. Su kaɗai ne wayanda kake sa ran idan za su bi ka kisa su ne suke bin ka kisa.
Sosai.
To in ban da su ba kana ganin kowa garkocin da ba ai na ga kuna ɗauki ba daɗi da garkocin da.
A Gaskiya su biyun nan ne kawai na fidda zakka, amma duk sauran har Garkuwan Cindo, Mai Takwasara, kowa kowa
Na'am. Kowa ya shafa kansa ruwa. Eh. To, masu kallon mu da kuna jin mu da Josina Barin Horo wanda ya ɗan tattaɓo mana waɗanda suka buga wasa suka fafata da su a baya wanda suke gwagwarmaya akan wannan wasa namu na dambe a wannan lokaci. Josina, ka yi dambe a Diye Diye, ka yi dambe a Maraba, ka yi dambe a Kano, ka yi dambe a Sokoto, ka yi dambe kawai ba ma inda Josina bai je ya yi dambe ba zuwa Lagos. Wani gari ne ka fi jin daɗin yin dambe?
Gaskiya ka ga na farko na ɗaya, gaskiya ina jin daɗin dambe Maraban Nyanya. Ba wai saboda ko ina kusa ba ko kuma saboda dai Maraban Nyanya gaskiya na yi waƴansu dambe masu ban sha'awa a Maraban Nyanya wanda wani damben ma har a jarida Aka sa shi.
Aka sa shi. A wannan damben da kai a nan Maraban Nyanya.
Sosai, dun ba zan taɓa wani in dai kana kallon dambe, tsohon ɗan kallon dambe ne kai, ba zan taɓa manta wani dambe da muka yi da na Mahaukacin Cican Kudu. Lokacin yana Mahaukacin Cican Kudu shi, ni ma ina John Cena na. Ya muka yi turmi biyu ne muka yi da shi lokacin duk su Autan Bagaya suna raye. A gaban Autan Bagaya aka yi wannan dambe. Wallahi ni na buge shi amma damben ragas aka yi.
Kai da waye?
Ni da Mahaukacin
Mahaukacin Cica, eh.
Wallahi ni na buge shi amma ragas aka yi damben.
To wato tun daga wannan damben dai shine kai shine babban wani dambe wanda ka taɓa yi wanda ya kwanta ma a rai wanda baka manta da shi ba. To Josina, alhamdulillahi, yanzu dai da farko za mu ce ko kuma ce daga ƙarshe kamar yadda muka tattauna da kai kuma ya meye fatanka da masoyanka?
Eh to, gaskiya masoya na ina ƙara neman taimako wajen ku, ƙara agazawa yanda kuka saba. In dai kuka lura gaskiya lafiya na samu, kuma na muku alƙawarin in dai akwai rai akwai lafiya, ba wai mutuwa ne ba. Na san da cewa akwai mutuwan kuma akwai tsufa, amma komai a yi shi kan lokaci.
Gaskiya ne.
Eh, amma da yardan Allah na alƙawarin in dai Allah ya ban lafiya ma ina tsammanin damben sallah ko babban sallah ko ƙaramin sallah insha Allah zan dawo dambe.
Za ka dawo dambe. Saboda kana jin ƙarfin jikinka yanzu, jikinka da sauƙi sosai ko Josina?
Insha Allah.
To yanzu me yafi damunka a rayuwa?
Eh, gaskiya ka gan jikin nawa ba wai buguwa ba ne ko in ce hatsarin mota ko wani targaɗe ko wani abun nan hakan nan. Kawai nawa ɓangaren lungs ɗina ne, ƙirji na, numfashin nawa ne yake riƙewa, amma gaskiya yanzu sauƙi numfashi da sauƙi sosai.
Sauƙin Allah yana kawo sauƙi. To masu kalmar sauraron mu dai, ni ne naku Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV wacce ce ta taki har cikin wannan gari na jihar Nasarawa wanda muke tattauna da 'yan dambe kamar jiya da kuka ji ni cewa mun tattauna da manyan 'yan dambe da yaran 'yan dambe. Yanzu ni da Josina Barin Horo kun ji 'yan gwagwarmayar da suka fafata da manya-manyan 'yan dambe wanda suka dan su ma yanzu suka dan yi baya-baya a harkar dambe. Kuma Josina dai ya ce ku ci gaba da yi masa addu'a, idan Allah ya bashi dama ya samu lafiya zai dawo ya ci gaba da wannan wasa fiye da inda kuke tunani ma a da.
To fatan mu Allah ya ba Josina lafiya, ya dawo ya ci gaba da wannan wasa nasa, tun da dai da ragowar karfinsa da kwarinsa. Fatan addu'a yake a gare ku da kuma ku masoyansa gabaki ɗaya. Ya ce abin da kuke yi na alkhairi ku ci gaba, yana jin daɗi sosai, saboda duk abin da aka taimaka masa sako yana zuwa gidansa yana shan magani. To alhamdulillahi, kuma mun gode Allah da wannan bayani da shi Josina barin wuro yayi. Masu kallon mu, kada ku manta, ni ne dai naku Musbahu Kano. Ina ƙara gaya muku wanda na gaya muku cewa muna yin harkar POP da screening da fenti. Duk garin da kake so, in Allah da in kana so ka taɓo mu a wannan lambobin wayan, za mu turo maka samfur samfur na irin aikin mu wanda kake so, kuma zaka gani za mu yi maka in Allah da. Sannan idan kana buƙata na kaya, shaddodi da takalma, in Allah da shi ma za mu baka, za ka shigo mu baka samfur samfur. Ko da ke yanzu ma dai wanda suke da WhatsApp ɗina suna gani a status kayan da muke sayarwa. Kuma inda muke gode Allah akan harkar wannan cinikin kaya da muke yi, muna samun ci gaba, saboda da yawa gurare muna ta kai wabil wabil wabil. Ina ji waɗanda suke tuturo da saƙonni ake sai musu kaya, suke siyan kaya a hannunmu, ina kyauta zaton za su ji ni, kuma Allah da za su yi gaskata maganar da muke faɗa a wannan lokaci. Dan a yau ma mun tura da saƙon Sokoto da jihar Kebbi da Zamfara, wanda suke ɗan su siyan takalma hannunmu da shaddodi. Kuma ku ci gaba da biyo mun Allah da duk mai son wannan shaddodi zai muna bayarwa akan farashi fa, mu ba tsada muke ba. Ko yaya aka ɗan samu haka ake haƙura, wasu ran ma an saki wasu ma wani za a samu, haka ake. Saboda haka duk mai son shaddodi manya da saffa saffa ya mana magana, kuma za mu turo masa samfur ya gani. Kar ku manta ku neme ni a wannan lamba 07044925983. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Josina, mun gode, mun gode, mun gode da wannan tattaunawa da muke da kai. Kuma muna fatan Allah ya baka lafiya. Abokanan harkoki wanda suke kallon mu a duniya su ma suna nan, wasu suna tema addu'a Allah ya baka lafiya ka dawo ka share musu hawaye a wannan lokaci. Mun gode, madalla.